Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To shi kuma wannan sirrin na biyu, wannan abu da kuke ganin shi ba komai ba ne, zurman ne. To insha Allahu, amma shi wanda ake nema ko dai na bayan gida ko na maƙabarta ko na rafi ko na gona, duk wanda aka samu, to insha Allahu dukkaninsu yayi. Wannan zurman da kuke ganin shi, insha Allahu za mu ci gaba, za mu ba da fa'idojin shi. Amma fa'idarsa ta farko, zurman ana maganin bindiga da shi. Zurman ana kuma gyara bindiga da shi wanda ya zamana baya seti. Duk abin da ya harba kamar wanda zai yi jarabawa, musamman soja yake so ya jarabawa na bindiga, to insha Allahu ana amfani da zurman domin cin jarabawan nan akan harbi. Sannan zurman ana wankin hannu da shi, wadda duk wanda ya harbe ka insha Allahu ba zai kawo gare ka ba. Zurman yana daga cikin fa'idojin shi, ana family planning da shi na haihuwa, wadda mace haihuwa za ta tsaya mata cak insha Allahu. Daga wannan shekarar in aka sha guda ɗaya, in Allah ya yarda ba za a ƙara haihuwa ba sai wata shekarar. Zurman da kuka gan shi ana maganin tauri, tauri mujarrabi da shi, wadda insha Allahu in aka jeho ƙarfe kafin ya kawo gare ka, in Allah ya yarda ya ɓaɓɓalle. Zurman ana kafin gari da shi. Zurman ana baƙin lukudi na samun dukiya da shi. Akwai wanda in an sha, in an yi amfani da shi aka haɗa, ana samun, ana zakka. Akwai kuma wanda idan an yi tsantsar baƙin lukudin ne za a ci kuɗin, za a yi komai za a yi, amma sai dai a yi sharholiya, ba za a iya aikin addini da wannan kuɗin ba. Zurman da kuka gan shi ana yin aikin maganin ijaba da shi. Wanda yake neman kasuwa ko ya samo 'ya'yan zurman, ya samo malafiya, ya samo alkama tururuwa, ya samo ƙarangiya, ya haɗa su ya dake, ya haɗa su ya dake, ya samu turaren kumfa ya kunu, ya karanta kumfa ya kunu 100 ba ɗaya, ya tofa a wannan abubuwa. To bi iznillahi ta'ala, in dai magana ne akan ijaba, duk abin da ya faɗa in Allah da kafin ya furta, bi iznillahi ta'ala Allah ya amsa abin. Shi wannan da kuke gani, sau da dama malamai da shi ne suke amfani wajen da ka zo gurinsu in ka ba su sadaka suka ce Allah ya biya buƙatan, Allah da kaga abin ya faru. Ana yin baƙar kurkura da zurman. Sannan zurman ana abubuwa na ajaibu iri-iri da shi, irin mai da ganye kuɗi, irin buga kuɗi, wankin kuɗi. Zurman da shi ne ake yin zeba na fake. Dan idan ka samu zurman ka haɗa da kananzir, ka haɗa da kaltufa, ka haɗa da ma'un nasar, ka zuba su a cikin roba mai haske ko ka zuba su a cikin tasa, duk abin da ka zuba a ciki insha Allahu kalar abin za su zama. Haka zurman ana yin ajaibu da shi, irin na fitar da tsutsotsi wadda alhamdulillah wasu mutane sukan yi, da zurman ne ake yi. Sannan zurman ana tada wuta da shi a ƙona bishiya kuma a watsa mata garin, bishiyar ta tashi. To zurman dai alhamdulillah yana da abubuwa iri-iri na ajaibu, amma abu mafi girma da za mu kawo akan maganar zurman insha Allahu shine magana akan jalabi, wadda insha Allahu idan mun samu ragowar wadatuwar lokaci duk za mu yi bayani akan shi. To da farko idan mutum ya samo zurman, ganyen shi da yawa, ya samu sharar gidan tururuwa da sheƙar kan aduwa, ya zo ya haɗa su ya daka. Ana rubuta izawaka ƙafa ɗaya, inna fatahna ƙafa ɗaya. Idan mutum ya zuba a ciki ya juya, zai samu turaren kumfa ya kunu mai kyau. Yana nan za ka gan shi ba mai hoton naira ɗin nan ba, za ka gan shi da hoton wani kiko a jikin shi. To idan aka same shi aka haɗa, insha Allahu mutum yau ya turara, in Allah da sai ya samu abin da ya fi kuɗin wannan turarukan gaba ɗaya, kuma Allah zai kawo mashi manya-manyan mata abokan mu'amala. Haka idan harkar zinare yake, yayi wanka da wannan garin, to bi iznillahi ta'ala zai tsinci zinare fiye da yadda yake tunani. Haka kuma idan harkar kasuwa yake, Allah zai kawo masa jama'a. Idan harkar makaranta kake, Allah zai kawo maka manya-manyan mutane wanda za a amfana. Idan ɗan siyasa ne ya ɗebi garin ya yi wanka da shi, ya zuba garin hayaƙin nan a cikin turare, in zai sha, in zai fita yana Allah ya bashi farin jini da kwarjini, Allah ya bashi jama'a, to insha Allahu za a samu jama'a wadda za a juya su a hannu kamar zobe insha Allahu. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.